Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nake cin karo da labarin rasuwar marainiya Nafisa Abacha. Allah ya karɓi rayuwarta a yau. Nafisa yarinya ce ƙarama da bata wuce shekaru 18 ba. Asalin ta da iyayenta 'yan garin Dikwa ne a jihar Borno. Boko Haram sun kashe mahaifinta, sai suka yi gudun hijira ita da mahaifiyarta da ƙannanta zuwa garin Damaturu, jihar Yobe. Nafisa tana da kusanci da ni sosai, tana matuƙar sona saboda Allah, kuma tana ɗaya daga cikin mutanen da na yarda da su. Magana ta ƙarshe da na yi da ita shine a watan 9 na wannan shekara, lokacin da wani gurɓataccen yaro ya neme ta da maganar banza ta WhatsApp, sai ta sanar da ni, na tsara mata yadda za ta yi maganinsa. Tana yawan tsokana ta, tana cewa za ta yi wuf da ni. Allah sarki rayuwa, shikenan ta tafi ta bar mu, ta huta da wahalar rayuwar duniya insha Allah. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya kyautata makwancinta, Allah ya ji kanta da shauran 'yan uwa musulmi. Amin. 'Yan uwa musulmi, kun ji yadda rayuwar duniya take. Yau gare ka ne, gobe ga waninka. Don haka jama'a, a koda yaushe mu shiga taitayinmu, mu tsoraci Allah, mu kasance masu tsoron Allah a cikin baccinmu da kuma muna farkenmu, domin Allah tabbas ba abin wasa ba ne, Allah ba abin wasanmu ba ne. Mu ji tsoronsa tun kafin ranar da zai damƙe mu a hannunsa, a lokacin da za mu ce muna ƙoƙarin mu tuba, wanda kuma a lokacin ya riga, ko kuma mu ce lokaci ya riga ya ƙure. Wato abin da Bature yake cewa "It's too late to cry." Ya kamata tun da shauran ƙuruciyarmu da ƙarfinmu a jika, da shauran damanmu da lafiyarmu, tun kafin kamun Allah bai wanzu gare mu ba, mu koma gare shi, domin mutuwa aya ce. Mutuwa aya ce, izina ce ga dukkanin mai hankali, ga ma'abota tunani. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki Alkur'ani, duk lokacin da kaga zai yi kira ga mutanen kirki, zai yi kira ko zai yi wa'azi ko zai faɗi wani abu, ko zai faɗi wani abu mai tsoratarwa domin mutane su kiyaye, sai ka ji ya ce ga masu imani, wato waɗanda suka yi imani ko ma'abota hankali. Allah Subhanahu wa Ta'ala ko kuma ya ce ga muminai. Amma fa ku sani, Allah yana faɗin haka ne da sai ka zama mai hankali da tunanin, da kuma tunanin mai zai je zo a rayuwarka na duniya, kuma me za ka iya shukawa a duniya na alkhairi ka girba a ranar gobe kiyama da alkhairi, me kuma za ka iya shukawa a duniya na sharri ka girbe shi ranar gobe kiyama ka kiyaye shi. Shi saka Allah yake nusar da mu bayinsa, domin Allah da ya halicci wuta ya halicci aljanna ya fi kwaɗaita mana da son mu shiga aljanna. Shi sa hanyoyin rahamarsa babu iyaka babu adadi, domin yana so kowa ya wanzu aljanna. Amma fa hanyoyin shiga aljanna, hanyoyin shiga wuta ƙalilan ne. Duk wanda kwa ya kai kansa, to fa kar ya zargi kowa, ya zargi kansa. Wannan labari dai mun yi sharhi ne, amma mun same shi ne daga Datti As-Salafi.
Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.